أسأل الله في هذه الجمعة المباركة أن يغسل قلبك من الهم، ويملأ أيامك نورا، ورزقك بركة، وخطواتك توفيقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وبعد. السلام عليكم. Yau Juma'a 11 ga watan Muharram 1448, hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 26 ga watan 6 a miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2026. Wanda ya jagorance mu sallah a wannan babban masallaci mai alfarma na Makka shine Sheikh Abdulrahman As-Sudais. Wannan bawan Allah ya fara huɗubarsa da godiya ma Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda da gode ma Allah Maɗaukakin sarki alherai suke sauka. Da ni'imominsa abubuwa na ƙwarai ke tabbatuwa. Sannan ya ƙara tabbatar da kalmar tauhidi cewa lallai babu abin bautawa da gaskiya sai Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai tilo, kuma lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babban malami Sheikh Abdulrahman Sudais ya kira mu baki ɗaya ce mu tsoron Allah Maɗaukakin sarki, domin tsoron Allah Maɗaukakin sarki shine mafi alherin guzuri, shine mafi alherin sulki. Cikin tsoron Allah ake samun ɗaukaka, ake samun nasara, ake samun watan duniya ta yi kyau, sannan kuma lahira ma ta yi kyau. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Malam ya janyo hankalinmu akan cewa lallai watan Muharram wata ne wanda yake mai girma, wata ne wanda yake mai alfarma. Yace a cikin watan Muharram, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalus siyam ba'da Ramadan shahrullahi al-Muharram. Mafificin azumi bayan watan Ramadana shine mutum yayi azumi a cikin waɗannan kwanaki. Sannan malam ya ce cikin kwanaki da wuni akwai abin lura da ya kamata bayi su lura bai tuntuntuni. Yanzu muna kwanakin farko na cikin wannan shekara. To ranar 10 ga watan Muharram lokaci ne da Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da Annabi Musa alaihi salam. To sunna shine a azumci ranar 10 ga wata kamar yadda ya tabbata daga sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan a haɗa da azumtar yini kafin sa ko kuma yini bayan sa. Malam ya ce wata na Muharram yana tuna mana da ababe da suka faru a farkon hijira, wato tun shekara ta farko na hijiri kalanda. Yanzu muna shekara ta 1448. Yace shekaru ne da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka kalma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ɗaukaka kalmar musulunci, sannan kuma ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nasara. Ce lallai Allah Maɗaukakin sarki yana cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Abu Bakar As-Siddiq yake cewa wallahi ya Rasulullah law nazara ahaduhum ila mawdi'i qadamihi la absarna. Da a ce ɗaya daga cikin su zai kalli watan ƙasan inda ƙafarsa take da zai gamu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa ma dhannuka bi ithnaini wallahu thalithuhuma. Ya kai Abubakar, me ya same ka? Ba za ka yi zaton cewa mutum biyu da suke tare da Allah Maɗaukakin sarki a na ukun su ba Allah Maɗaukakin sarki zai ba su kariya? Allah tabbas ba zai bari mu wulaƙanta ba. Kada kai baƙin ciki. Kuma haka Allah Maɗaukakin sarki ya kare su daga sharrin waɗanda suke nufinsa cuta. Yace daga cikin muhimman abubuwa da suka faru a farko farkon hijiri, ya ce akwai Umar bin Khattab bayan zuwansa ya tabbatar da kalanda ta hijiri. Yace mu al'umma wannan ta musulmi al'umma ce mai tarihi, al'umma ce mai tsari, al'umma ce wacce take mai sako, sannan kuma al'umma ce wacce take mai wayewa. Abubuwa da suka faru ke da abubuwa da yawa da suke nuna bajintar musulmi sun faru. Wannan addini ni'ima ce babba da musulunci muka bambanta da mu. Mu Musulmi mun rabauta da kalmar tauhidi, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wanda bai bi tafarkin musulunci ba shine matacci. Duk da jarabawa da musulunci ke ciki a wannan lokaci, amma muna tabbaci cewa musulunci shine gatanmu a zamani wanda yake mai kewaye da ƙalubale. Malam ya ce ku tarbiyyantar da yaran mu tarbiyyantar da yaranmu akan tarbiyya ta musulunci. Mu koya musu riƙo da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu nuna musu su yi riƙo da addini na gaskiya wanda shine yake musulunci. Mu yi ƙoƙarin tarbiyyantar da su daga waɗanda suke ƙoƙarin su kewayar da ƙwaƙwalensu daga kan tafarki wanda yake mai kyau zuwa kan tafarki wanda yake mara kyau. Malam ya ce mana mu yi ƙoƙari mu bi tafarki na musulunci gwargwado sau da ƙafa. Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawari cewa duk wanda ya bi tafarki na musulunci to shine da nasara. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Allah matuƙar kan musulunci to zaka samu nasara. Mu nemi gafarar Allah domin shi Allah Maɗaukakin sarki mai gafara ne. Allah ya ji kanmu ya kuma gafarta mana. Malam ya ce mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki da al'amuran, idan muka ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki al'amuran mu za su tsarkaka. Mu bi jama'a, ku bi jama'a, taimakon Allah na tare da jama'a. Malam ya ce mu bi jama'a, watan taimako na Allah Maɗaukakin sarki na tare da jama'a. Alaikum bil jama'a fa inna yadallahi ma'al jama'a. Watan mutum ya nemi ya kasance shi kaɗai, watan baya tare da al'umma, wannan ba daidai ba ne ba. Waɗannan kwanaki akwai zafi a cikinsu. In ji malam ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa idza ishtadda al-harru fa abridu. Hadisi ne ingantacce da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Watan idan rana yayi tsanani to fa abridu, ku dan nemi waje na, ku dan nemi lokaci na sanyi. Watan wannan yake nuna cewa babu laifi a jinkirta sallah lokacin zafi. Maimakon a yi ta a farkon lokacin ta sai a ɗan ƙara lokaci saboda yanayin zafi. Yace domin zafi na ɗaya daga cikin watan na ɗaya daga cikin iska na wuta. Fa inna min shiddatil har min fayhi jahannam. Malam ya ce mu kiyaye farkon shekara da fata na ƙwarai da bin Allah Maɗaukakin sarki sau da ƙafa da ƙoƙari wajen ƙoƙarin bin tafarkin Allah Maɗaukakin sarki da riƙo da sunna ta Allah ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aiki da tauhidi. Malam yayi ma ƙasar Saudiya addu'a da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya tsare wannan ƙasa daga dukkan sharri. Yayi ma ƙasashen mu na musulmi addu'a da cewa Allah Maɗaukakin sarki su ma tsare su daga dukkan sharri. Sannan yayi wa masu umara addu'a, ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da masu umara daga dukkan sharri. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya karɓa mana ibadunmu, ya karɓa addu'o'in da malam yayi wa wannan ƙasa da mu baki ɗaya. Assalamu alaikum.
أسأل الله في هذه الجمعة المباركة أن يغسل قلبك من الهم ويملأ أيامك نورا ورزقك بركة وخطواتك توفيقا. لست أعرفك كثيرا ولكني أؤمن أن دعاء الغريب مسموع وفي الغيب مستجاب.